Sunna, biɗa, biɗa, biɗa. Wa ke kare ahli sunna malamai a Najeriya? Wa ya ishe mu? Wane ne wakilinmu? Wa muka dogara da shi?
Kuma yanzu idan mu yana kan ku, ko malamai da aka ce za a tura magana, ko kwamitin shura an ce za a tura muku takaddun, to idan mu yana kan ku, mu ga da wace aya, da wani nassi, da wani littafi, da wani bayanin malami, da wani dalili kuka tabbatar da kuskuren shi. Idan kuka yi son zuciya ko kuma wasu suka yi son zuciya, to ɗaliban ilimi da malamai suna nan, kuma bayani za a zo a ci gaba da yin shi. Idan kuka tsaya kuka yi gaskiya da adalci, malam ka ce kaza bai inganta ba, ina ka gani? Kawo dalilinka. Ku da kuka ce ya inganta, ga dalilinku. A zube maganar ilimi, to wannan kuma kowa zai maraba da ku, kuma zai san kun yi adalci, kuma wannan ma shine zai kawo zaman lafiya. Da haka abinda Malam Lawan ya faɗa na cewa waɗannan abubuwa da ake dangana manzon Allah ba su inganta ba, mu ma fa akai muke. Kuma dukkan wani ɗalibin ilimi masoyin Allah, masoyin manzon Allah akai yake. Da haka kada wai wani ya ɗauka ko barazana wasu mutane ko tara wasu mutane su yi hayaniya ko zagi zai sa mu bar abin da muka yi imani da shi kuma muka yadda addini. Falala kuma ta manzan Allah sai dai mu gaya wani. Dan a yau a wannan ƙasa tamu ma kaɗai, ba sai mun je ko ina ba, mu ne muke tsaya muke kare Bukhari, muke kare Muslim, muke kare Tirmidhi, muke kare Abu Dawud, muke kare Ibn Majah, muke kare Musnad na Imam Ahmad. Mu ne muke da malaman da suka karantar da wannan littattafan. In ka ɗauko tun da kan Malam Abubakar Gumi, ya gama rayuwar shi yana karanta Bukhari, ya karanta Muslim, ya zo ya rubuta tafsiri, har ka zo kan Dr. Ahmad Bamba, Allah ya ji kansu da rahama, shekara nawa yayi yana karanta littafin sunna? To har wani ya zo a cikin Bukhari aka yi bayanin al-maqamul mahmud da manzon Allah yake da shi, matsayi da ba wani da yake da shi cikin halitta sai manzon Allah. A nan muka ga hadisin, muka yi imani da shi. A cikin Bukhari an kama mana mu'ujizozi na manzon Allah daban-daban daban ingantattu. Manzon Allah ya sanya hannu cikin ruwa, ruwa ya albarka. Ya sanya hannu kan abinci, abinci ya albarka. Manzon Allah ya yi wa mara lafiya addu'a ya warke. Duk wannan mun yi imani da shi. Amma saboda wai ko muna tsoron ka ce mana makiya annabi, ko kuma a ka ce mana kaza da kaza, wannan ba zai hana ko mu ce kaza bai inganta ba. Dole ne ba za a bauta wa Allah ba sai da abin da yake ingantacce. Duk wanda kuma yake da sabanin wannan, ba mu hana shi mai faɗa ba, mu hana shi. In Tambihul Gafilina ne za ka ƙare rayuwa kana karanta, ba mu hana ka ba. Amma bayan ka karantar da banna, za mu ce banna ce, za mu ci gaba da faɗinta. To don haka saƙon da muke bayarwa, wannan abin da Malam Lawan ya faɗa na cewa waɗannan abubuwa ba su inganta ba, mu ma muna kai. Wanda kuma yake musu, kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Kuma har gobe duk wanda ya zo ya taɓa mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai inda ƙarfin mu ya gane. Ku bar gani wani ya zo ya yi ɓaramɓarama, ya ɗauki rushe sunna, ya ɗora mutane kan zagin sahabbai. A yau a garin nan akwai masu zagin Anas ɗan Malik, akwai masu zagin Abdullahi dan Umar, akwai masu zagin Abu Huraira. Suna nan a ƙunshi yaran Abdul Jabbar nan, duk aikin su kenan. To ya ɗauko rushe sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ɗauko taɓa mutuncin Annabi ta hanyar faɗar hadisai wanda ba su inganta ko wanda babu su ma, ya ba da namba ya ce yana Bukhari, yana Muslim, manzon Allah ya yi kaza, munanan abubuwa. Muka titsiye shi, aka ce wannan hadisin da ka ce Muslim namba ta kaza, fito da shi. Duk duniya ta gani, ya kasa fito da shi. Ya komo gida ya zauna, ya kasa fito da shi. Kuma aka je kotu, ya kasa fito da shi. To wallahi duk wanda zai zo da wannan aƙida sai mun yaƙe shi kowaye. Idan kuna tunanin wai za ku tsoratar da mu da ɗauko maganganunmu, ku ce wai an zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ku yi batanci, ko ku ce an zagi kaza, in dai wannan ƙaryar za ku ci wani, ba za ta tsorata mu ba. Idan ma da za ku iya, da kuma zai yi a ce wai ɗaya bayan ɗaya za ku kawar da mu, to bai in kun kawar da ɗaya, 10 za su fito. Da haka duk nan da kuka gan mu nan, da mazanmu da matanmu da wanda suke zo nan da ɗalibanmu da malaman, dukkan mu nan Malam Lawan ne, dukkan mu nan Malam Lawan ne, dukkan mu nan Malam Lawan ne. Kuma irin abin da yake kai na aƙida ingantacciya muna kai, ba wai ba wani ja da baya a kai. To a fahimci wannan. Abu na biyu mai matukar muhimmanci, hukuma ta sani cewa ita ta kowa ce, kuma adalci ne akan ta cewa kowa adalci, wajibi ne akan ta cewa kowa adalci. So in an kai ƙarar wani, Abin da ya shafi ilimi, to a kira malamai. Su kuma malamai sani ba wai ɗariƙa ba, ko Shehu Tijjani ya dawo yau, ko shi ya dawo ya zauna, to ba zai mana durudu a ilimi ba. Domin in mu yayi mana, akwai malaman ma, akwai malaman malaman. So tunda abu na ilimi ne, a zo a baje ilimi. Ya ce kaza, to an miƙa wa malamai, to malamai idan mu yana kan idan kun ce abin da ya faɗa ba daidai ba ne, ina hujja? Shi kuma abin da ya faɗa, ina hujja? To sai a baje hujja. Amma magana a zo a tunzura mutane a ce wai an yi zagi ko an yi mai, wannan ba zai sa mu daina karantar da abin da muka yi imani da shi ba. Kasancewa ba ni kaɗai ba ne, ba zan tsawaita ba, amma abin da nake so mutane su fahimta, za mu ba da misalai a wannan zaman namu na waɗanda suke cin mutuncin Annabi. Kuma inda gaske ne waɗannan masu zanga-zanga da ihu, to mu ga sun fito a kansu. Gashi ne yana ta yawo a Facebook, muna gani na irin maganganun da wasu ke faɗa su dangana wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai, ga masu zagin Allah ne, ga masu cewa kowa ma Allah ne, kowa ma ga su nan, kuma mun san daga inda suka fito, kuma muna karanta littattafan da suka ɗebo. In kishin addini kuke da gaske, ku zo ku yi maganin waɗannan abubuwa ɗin, domin ai ba abu mafi muni a addini irin shirka. Yanzu gashi nan makabartar Ɗan Dolo, in ka je akwai kabari yana nan, kullum zuwa ake ana waƙe, ana neman istigasa da shi, ana neman taimakon shi, ana shafa shi don neman albarka. Shirka bi ainiha ake yi a gurin. In gaske ne kuna ƙauna Annabi, ku zo ku yaƙi wannan mana. Manzo Allah ba ya zo ya yaƙi shirka ba? Manzo Allah ba ya kafa tauhidi ba? Ku yaƙi waɗannan mana. Ku ba yanzu nan fa ake ta rigima. Wasu na cewa muna ce salatin da manzo Allah ya koyar yafi, wasu na nan sun ce a tabau wanda shehunnan suka zo yafi. Wai mai wannan ne zai ce wai wani baya girmama Annabi? Kullum a huduma mu sai mun ce wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama, wa sharral umuri muhdathatuha, wa kullu muhdathatin bid'a, wa kullu bid'atin, wa kullu dalalatin. Kullum wannan muke maimaita kamar da manzo Allah yake maimaitawa. To mai wannan shi ka ce ba san manzo Allah? Matanmu da ƴaƴanmu da almajiranmu da kowa ya haddace wannan jimla din, kuma manzo Allah ne yake maimaita ta a huɗu ba. To amma yau guraren da gashi nan littafan da suke cike da shirka, kuna faɗa dan me za a karantar da su, dan me? Shi kansa ma wannan ai duk wannan toro wanda ake saboda ya buɗe Jawahir ne, ya ce sai ya ga yawo mutane abin da ke cikin shi. To yanzu ya za a yi a ga an kawaitar da shi? To wallahi in yau a ce Allah ya karɓe shi, gobe ma wani zai buɗe Jawahir din. Da haka dai ko ku yadda banna banna ce, ko kuma mu ci gaba da karantar da mutane. Ko kuma ku ɗauko duk littafin da kuke tunani, ba kuna zagin Ibnu Taymiyya ba, ba kuna zagin Ibnu Abdul Wahhab ba, ku ɗauko littattafan su ku karantar. Ba ma tsoro, ba ma ja, mu muna ma karantarwa. A nan an karantar littattafan Ibnu Taymiyya wa san adadi, kuma har gobe ana karantar da littattafan su. To dan haka ku ma ku ɗauko, mu ma mu ɗauko naku ɗin, in ya so sai a zuba a gani. Da haka kadiya ce ta ilimi, a ɗauke ta a ilimi. Ba za mu daina karantar da abin da muka yi imani da shi ba. Kuma zagin Annabi sallallahu alaihi wasallama da batanci gare shi kafirci ne, kuma duk wanda ya yi wannan zindiki ne, kafiri ne. Ba ma goyon bayan wannan. Amma kuma ba yadda za a yi kuma wanda bai ba kuma ka laƙa masa saboda kurin sharri, kana so ka ga wai an kawan maka da shi. To ka sani mu ɗin nan shi ne, kuma duk aqidan mu kenan. Da haka duk abin da ya inganta daga ya zo Alqur'ani, ya inganta a sunna, za mu faɗa. Wanda bai inganta ba kuma bai tabbata ba kuma za mu faɗa bai tabbata ba. Wanda yake da ja shi ma ya buɗe ya karanta ya ce wannan ne. Yanzu kwanan nan aka gama yawo a garin nan da sunan maulidi, kowa shaida ne, ya ga irin fitsarar da aka yi. An fito da sunan daba, an fito da sunan daudu, an fito da raye-raye da fajirci, duk da sunan ƙauna Annabi. Ina masu kishin Annabi? Ahlus sunna ne kaɗai suke inkarin wannan abu, su ce ba daidai ba ne. Idan kuna son Annabi da gaske, ba ya kamata ko ya wajaba a ji muryoyinku kan yaƙi da wannan ba? Duk wanda yake zaune a nan, ban ɗebe maka kowa ba, kowa ya san yaushe aka fara wannan zagayen na maulidi. Yo, wannan ma yana buƙatar sai an kama nasi akan bid'a ne? Kowa ya san yaushe aka fara wannan zagayen. Iyayenmu da suka bar duniya, duk wanda ka taso shekara 40 baya, 50 baya, bai san ana maulidi yadda ake yin shi yanzu ba. Kowa ya san wanda ma ake yin, wanda malaman ma suka yaƙa, ko Shehu Dan Fodiyo ya ce bid'a ne, ba irin wannan da ake ba. Inda irin su Shehu Dan Fodiyo da makamantan za su dawo su ga wannan da ake yi, wallahi sai sun fi kowa ya ƙarshe. Kuma a ce da sunan Annabi ake, to wai kuma su ake kai Ahlus sunna kai shiru dan kada a yi maka ƙarya. To Dan kada a yi maka sharri. To wannan ba zai rufe bakin ahli sunna ba. Ilimi shine ai shine abin da zai kawo zaman lafiya, kuma shine abin da zai sa amsa. In kana da ilimi akan abin da aka faɗa, ka kawo. Amma muna daɗa jaddadawa, ba ma goyon bayan tashin hankali, ba ma kira zuwa ga tashin hankali. Kuma yanzu idan mu yana kan ku, ko malamai da aka ce za a tura magana, ko kwamitin shura an ce za a tura muku takaddun, to idan mu yana kan ku, mu ga da wace aya, da wani nassi, da wani littafi, da wani bayanin malami, da wani dalili kuka tabbatar da kuskuren shi. Idan kuka yi son zuciya ko kuma wasu suka yi son zuciya, to ɗaliban ilimi da malamai suna nan, kuma bayani za a zo a ci gaba da yin shi. Idan kuka tsaya kuka yi gaskiya da adalci, malam ka ce kaza bai inganta ba, ina ka gani? Kawo dalilinka. Ku da kuka ce ya inganta, ga dalilinku. A zube maganar ilimi, to wannan kuma kowa zai maraba da ku, kuma zai san kun yi adalci, kuma wannan ma shine zai kawo zaman lafiya ga al'umma. To ina ganin kamar yadda na faɗa, ba zan tsawaita ba. Akwai sauran yan uwa da ya wajaba kowa a gaban ya shi, domin dukkan mu nan malam lawan ne. Wa bi hadzal qadri kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin.